Kenan. Kuma su sawwala masu su yi ta miyagun ayyuka, su yi ta miyagun ayyuka, su ne kashe-kashen kawo su matsafan su ce a kawo idan makaho ko kusumbin ko kafan gurgu ko kusumbin mai kusumbi ko nonon budurwa ko jariri sabon haihuwa, ire-iren waɗannan. Ba imani ba ne suke da shi, sun imani ne da cewa wannan zai ba su mulki, ba kuma zai taɓa ba su komai ba. Ina hujja ta ina zai ba ku mulki din? Tambaya, wa ke biyan buƙata? To Allah din yana bukatan ka saba mishi ne don ya biya maka buƙata. Wannan wauta har ina? Amma za ka ga mutane sun imani da wannan, sun imani da wannan, har ma suna ganin cewa wanda ya dogara da Allah ya yi sagege da wani, ya kamata ya dogara da wani Allah ne shi zai bashi. Ban ga bambanci tsakanin wa'annan mutanen da kafaran Qurayshawa ba, duk irin su ɗaya, duk a tunanin su duk ɗaya ne. Wani Allah yake tsinana musu wani abu, wani Allah ne zai iya taimakon su, wani Allah ke bayarwa. Ko ba tunanin su kenan ba? In ka ce musu wannan abin da kake kana neman, abin da kake nema, kana neman mulki ko dukiya, wa ke bayar da waɗannan? Zai ce maka Allah ne. To me yasa kake yin tsafi? Shi Allah ne yake so ka yi tsafi don ya baka, ko tsafin ke bayarwa? Ta yi mai maka wayan shi ɗan, to ai ka san shi Allah sai an tsokane shi yake sakin abu. Ce to haka ne, an tsoke ka na Allah sai ya ba da abu ko? To in kana son wani abu wajen wani basarake, ka ɗauki dutse ka je ka jefa fada ka gani ka samu, ka fasa gilashi. Ko kana neman wani abu wajen wani darakta, ka sami dutse ka fasa mashi gilashi ka gani, ko ka fasa masa mota. Kwarar ce mene ya ce ato na tsokane ka za ka biya min buƙata. In ka ce wannan ba zai ba, sai Allah ka raina kenan ko? Allah ne za a tsokane shi biya buƙata.